Na kasance mai Allah wadai kuma wanda yake yana ganin ba daidai ba ne yin abubuwa irin wannan gine-gine a gurare waɗanda ba su dace ba. Zan yi mamaki a ce ni da kaina ya zama na zama ina cikin wanda za su shiga wannan lamari gaskiya. Saboda haka ina tabbatar maka wannan abun ni abuna bai daɗi ba, kuma ina tare da gwamnati lokacin da ta yi wannan aiki na hana yin gine-gine a masallatai. Saboda haka wannan labari ina tabbatar maka cewa labari ne da kanzon kurege na 'yan adawa. Sunana Abba Garba Dawakin Tofa, mataimaki na musamman ga gwamna akan ita hukumar Kano Jakin.
Na'am, ga wannan labari da ya bulla a waccan jarida da ta zargin cewa kuma kun zo kuna sayar da wurare a filin masallacin Idi, kuma an ga sunanka ya fito a ciki. Me za ka ce a kai?
To, alhamdulillah, ni dai kaga aikin da gwamna ya bani aiki ne na taimaka masa a ta wannan hukuma. Ba aiki ya kai ni ma in zama kamar executive zan ce wannan aiki. Kaga duk wani abu da ya kama na gudanarwa, kaga ba ɓangare na ba ne a KNUPDA. Ni dai yanzu in duba in ga abin da yake na daidai, in ba gwamna rubuta masa shawara ta kai ko in ba shi shawara akan wani al'amari da ya shafi wannan hukuma. Amma ɓangaren sai da abu, wannan ba ɓangare na ba ne, kuma ni ba ma'aikaci ne na manajin darakta na KNUPDA ba, ma'aikaci ne na gwamna. Ballantana ya zama ina da wata fawa ko wani iko na sai da waje. To da haka ni labarin ma da na gan shi na yi mamaki gaskiya. Kuma alhamdulillah dai tun da nake a wannan hukuma da gwamna ya kai ni, ba a zama da ni ma a yanke wani decision misali da ya shafi wannan harkar ƙasa ko harka da ta shafi irin wannan abu da aka yi magana a kai na cewa ana sai da wurare. Saboda haka ni labarin ya bani mamaki yadda aka buga shi, yadda kowa ya tsinci labarin haka na tsinci shi. Kuma ina son amfani da wannan dama, Haji Bashir, duk da dai baka tambaye ni ba.
Ina tare da kai.
Yauwa, ina so in amfani da wannan dama in kira ga gwamnatin jihar Kano a yi bincike mai zurfi akan wannan al'amari, a gano gaske me ya faru. Amma ina tabbatar da jama'a cewa ni ban san ma wannan abin da ya faru ba kwata-kwata, san ba da masaniya gaskiya.
Amma misali, a matsayinka na wakilin gwamna, da ka ji rahoton, baka dan taɓa alli ka jiyo ko menene gaskiya abin ba?
To, abin da ya faru, akwai directors, ɗaya daga cikin daraktoci na ita hukumar a KNUPDA din, wanda yake mutumi na ne tun kafin samu wannan matsayi na mataimaki na musamman a hukumar ita KNUPDA din. Wato yadda sana'ar mu ɗaya, shi ma architect ne, ni ma architect ne tun da, kuma akwai alaƙa mai kyau tsakanina da shi ta tsawon shekaru. Na buga masa waya, na ba shi labarin abin da har karanto masa ma labarin ne gaba ɗaya. Na ce yana da masaniya akan wannan abu? Na ce wallahi bai sani ba, kwata-kwata bai san labarin ba. Amma ya tabbatar mun cewa insha Allah gobe ya kamata in shigo mu haɗu duka a tambaya, a bincika, a ji me gaske wannan labarin. Shine abin da ya faru.
To, kana ganin yadda gwamnatin ku take da abin da ta tambara da shi, irin wannan kan za ta iya faruwa?
To, gaskiya zan yi mamaki, saboda ni kaga a matsayina na wanda ya karanci harkar kama a ce fasalta gine-gine, wato architecture misali, ni na daɗe tun kafin wannan gwamnati ta zo na kasance mai Allah wadai kuma wanda yake yana ganin ba daidai ba ne yin abubuwa irin wannan gine-gine a gurare waɗanda ba su dace ba. Zan yi mamaki a ce ni da kaina ya zama na zama ina cikin wanda za su shiga wannan lamari gaskiya. Saboda haka ina tabbatar maka wannan abun ni abuna bai daɗi ba, kuma ina tare da gwamnati lokacin da ta yi wannan aiki na hana yin gine-gine a masallatai. Saboda kamar yadda mai girma gwamna ya daɗe yana faɗa, in ka ga ita coci ba inda aka gina shaguna. Saboda haka ban ga dalilin yi a masallaci ba. Saboda haka wannan labari ina tabbatar maka cewa labari ne da kanzon kurege na 'yan adawa.